Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrin mummunan tsufa. Adami ba ji ba gani, summun bukumun umuyun fahum la yarji'una. Ba ji ba gani. Masu 5,000 su kawo, 'yan miliyan 1 su miƙa, 'yan mu karɓi account. Allah ka raba mu da 419.
Barka da zuwa wannan channel namu mai albarka. Danna subscribe, ka yi like, ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu.
To tambaye shi ne, ma hiya fa'idatu tauhid? Wai menene fa'idan karantar da tauhidi? Yau dai bari ku ji. Me yasa ake jijiyan wuya da mu akan tauhidi? Jawabin amsa shine fa'idatu tauhid, fa'idan da yake cikin karantar da tauhidi, hiya al-amnu fil akhirah, samun nutsuwa ne, kwanciyar hankali ne, aminci ne a lahira. Min al-azabi al-mu'abbad, daga azaba tabbacacce wanda idan mutum ya shiga wuta ba zai fita ba. In an karantar da kai tauhidi shine zaka tsira daga azaba ta har abada amina a lahira. Wal hidayatu fid dunya, kuma karantar da tauhidi shine shiryan mutane a duniya. Ka ji abin da yasa ake karantar da tauhidi kenan musas. Ya kamata a karantar ko bai kamata ba? Wa takfiruz zunubi, a cikin karantar da tauhidi ne zaka gane inda zunubin ka yake, a hana ki zuwa gidan boka, a hana ki mummunan gaba na kishiya da dai kai ki wuta, a hana ka neman tabarruki a wajen wani ƙato, a hana ka neman kuɗin kanka ne ma ka kai wa malamin tsubbu, a hana ka neman dafa'i na kasuwa, duk kai addu'a wa kanka. Duk a cikin tauhidi zaka samu wannan takfiru zunubi, gafarta zunubai. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, alladhina amanu, lalle wanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba. Az-zulmu a nan shine ashirku. Ulaika lahumul amn, wa'annan su suke cikin aminci, su suke cikin karamci, su suke cikin kwanciyar hankali, wa hum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Duk wanda babu tauhidi a cikinsa ba shiryayye ba ne. Yasa kaga wayannan duk yan akirun da kake kallo, Shi'a, dariqa, Kala Kato, na kashi bandiya, arusiya, yadukiya, gwaggwawiya, wayannan amariya, yan abin nan, yan shehu dan amarya, yan shehu dan anti, yan hakika, yan wane ne, duk tarkace ne. Wallahi babu wata aƙida da daki kama hajiya, ba aƙidan da daka kama malam, wallahi ka tafi aljanna kai tsaye cikin ikon Allah idan Allah ya shirye ka, wallahi sai aƙidan ahlus sunna. Ka gode wa Allah idan ka samu kanka kai ahlus sunna ne. Kai baka ganin mutanen nan suna baka tausayi malam? To ka dubi malamin sunna idan ya tashi mutuwa irin bai wanda Allah yake masa, sai kuma ka duba mutuwan malamin bid'a. Shi ba akwai malamin da bid'an da bai mutu ba amma macece ne. Yanzu ka dubi wani shehu mana, ta kai ma matakin bayi ji, bayi gani, baya iya magana, inda ya magana maganan bayi fita. Yi ustaz, bayi ji, bayi gani, baya iya kuma magana, bai kuma ma san a wani duniya yake ba shi yanzu. Eh yawa, sai dai an fito za a yi wannan da shi kawai kaga an tura shi a malanki, sai kaga haka za ka ji. A ai shi yana mene? Yana suna ba shi, a ai su suna fito da shi ne, ai dama da 419 suna fito da shi ne su karɓi kuɗin, su masu fito da shi din. To shine ka san addu'an da manzo Allah yake yi, Allahumma inni a'udhu bika minal bukhli wa a'udhu bika minal jubuni. Yace ya Allah ina neman ka tsari daga sharrin mummunan ruwa, wal jubuni da tsoro. Ka roki Allah ya raba ka da sharrin tsoro. Tsoro, in kana da tsoro a zuciyarka, tsoron ka idan za ta fara kashe ka tukunna. Idan jarunta bai sa ka rayu ba, tsoro zai fara kai ka lahira. Tsoron ka sai ya kashe ka. Shine minal jubuni. Ba a tsoron kowa sai Allah. Ba a tsoron malaman tsubu, ba a tsoron aljani, ba a tsoron wayannan malamai masu allon ƙarfin da kake kallo. Dukkaninsu ba a tsoron su, Allah kada yake tsoro. Duk abin da kaga ya same ka, Allah ne rubuta maka shi. Ina fata an gane. Yawa. To shine sai manzo Allah ya ce minal jubuni wa uzu bika an uradda ila ardalil umuri. Ya Allah ina neman ka tsare ni daga sharrin mummunan tsufa. Adami ba ji ba gani, summun bukumun umuyun fahum la yarji'una. Ba ji ba gani. Yawa, iyaka kawai hannun na iya kaiwa ne a dafa kan wanda da musu 419. A dafa kansu kawai.
Addu'a da ai. Ya ba da. Masu 5,000 su kawo, 'yan miliyan 1 su miƙa, 'yan mu karɓi account. Allah ka raba mu da 419. To shine, to Allah ka raba mu da mummunan tsufa, shine arzalil umur. Wa a'udhu bika an uradda ila arzalil umur. Sai ce wa a'udhu bika min fitnatid dunya wa azabil akhirah. Ya Allah, ina neman ka tsari daga fitinan duniya da azaban lahira. Allah ya tsare mu. Shine suke cewa bi zulmin ai bi shirkin. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za su samu ya ce wa haqqul ibadi ala Allah azza wa jalla, hakkin Allah akan bayi shine in dai muka tsaya da tauhidi, muka tsaya akan tauhidi, muka tsaya akan tauhidi, muka tsaya muka yi tauhidi tsakaninmu da Allah, shine Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Allah ba zai azabtar da kowa daga cikin wanda ya shirka da wani abu ba. Duk kurakuran da kake yi, idan ba shirka kake wa Allah ba, da sauƙi za ka iya haɗuwa da Allah maɗaukakin sarki bisa ishihadinka da abin da kake kai, sai Allah ya yafe maka. An gane? Amma an ka mutu kana shirka wa Allah, Allah ba zai yafe maka ba. Yawa. Muttafaqun alaihi an Mu'az bin Jabal. Muttafaqun alaihi, Mu'az bin Jabal sai ya rawaito wannan hadisin. An gane? To saboda haka kira zuwa ga tauhidi shine farko. Shi yasa mu muke cewa wayannan jahilan mutanen na Suleja, wayanda suke nan a TikTok suke ta kafirta musulmai yanzu, suke kuɗin goro su ce duk wani ɗan izala arne ne. Wannan jahilci ne wannan. Kawai dan mutum ya ce shi ɗan izala ne yanzu ya zama arne. Dan mutum yana ƙungiya ba zai zama arne ba. Dan mutum yana ƙungiya ba zai zama dan biɗa ba, sai idan yayi aikin biɗa tukunna. Shi yasa mu matsayar mu akan duk malaman nan da kake kallo, muna da saɓani da su. Ina faɗa, ina ƙara faɗa, malaman izala akwai wanda muke da saɓani da su, akwai wanda muke da kyakkyawan fahimta da su, dan mutum na kungiyansa. Amma hakan bai sa malami.